Bahaushe ya ce duka yau duka gobe ke sa bakin ba'auzini ta waye. Bayan wahalar rayuwa da kuma rashin kataɓus da gwamnatin tarayya ke yi ta fannoni da dama, matasa sun kafa wani gangami da suka kira shi da tafiyar matasa domin ganin bayan mulkin jam'iyyun da suka ce su ne suka jefa Najeriya cikin matsanancin hali.
In dai irin wannan tsarin da tsare-tsaren da irin wayannan gwamnatocin da na baya suke kawowa shekaru aru-aru, ba yau matsalar ta fara ba, za a ci gaba a haka, to Najeriya fa babu inda za ta je.
Sai da kuma masana harkokin siyasa sun ce matasan nan fa ba su shirya ba domin mataki ne na ɗaukar dalaba gammo, amma dai akwai wasu matakai da matuƙar suka iya tafiya a kansu, ta yiwu mafarkinsu zai zamto gaske.
Wannan yunkuri yunkuri ne mai kyau a zahirinsa da faɗarsa, amma kuma a aikace abu ne mai kamar wahala a Najeriya yanzu, saboda halin da ake ciki na talauci. Mutane suna ƙoƙarin yadda za su yi rayuwa, amma ba abin da ya fi ƙarfin Allah.
Ahalin jam'iyyar APC a Kano sun fara kokawa kan yadda ake neman cin moriyar ganga a yarda koranta kan Honorable Murtala Sule Garo da a yanzu wasu ke ganin Sanata Barau I Jibrin ya shafe siyasarsa.
Gaba ɗaya sun daina maganar Murtala. Murtalan nan ba shine ruhin jam'iyyar APC a baya a jihar Kano. Shi ya taimaki duk wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano, amma ba za ka taɓa jin wani ɗan APC yanzu yana yaban Murtala ba.
Mutane suna fitowa daga cikin gwamnatin jihar Kano, suna ajiye mukamansu, suna dawowa cikin jam'iyyar APC. Tun kan aje ko ina al'umma sun fara da na sanin barin jam'iyyar APC.
Kuma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ɗauki ɗaiɗai da Sanata Barau Jibrin Mali yake yi, kai ma saura kiris, domin kafin shekara ta 2027 Sanata Barau Jibrin Mali sai ya cire wa madugun ɗariƙar Kwankwasiya jahula.
APC kishin kishin muke jin labari za a tsaye da wai tsofaffin ciyamomi da kansiloli. To a hir duk wanda ya tsaye da wani tsohon ciyaman ko kansila, to ba a yi shirin cin zaɓe a jam'iyyata ba.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasa daman faɗin albarkacin bakinsu bisa doro na doka. Matakai da dama da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ke ɗauka na jefa talakan Najeriya cikin matsanancin halin rayuwa da ke kasa gane inda aka dosa. Masu tsinkaye na jefa ayar tambaya kan wannan hali ta dalilin janye tallafin man fetur, wanda gwamnatin ta ce akwai wasu tsare-tsare da ta fito da su wanda za a jibanci lamuran 'yan ƙasa, amma har ya zuwa wannan lokaci babu wani tsari da ya nuna sauƙi a yadda talakan ƙasa ke gudanar da rayuwarsa ta yau da kullum. Baya bayan nan da ya shiga rana da aka yi tsakanin kamfanin mai na NNPCL da kuma kamfanin Dangote, wasu na alamta lalle akwai sauran tsalle tun da ya nuna karara gwamnatin bata zo da wani tsarin da zai sauƙaƙa rayuwar talaka musamman wajen siyan man fetur ba. Karan batta ne suke yi na zargin juna kan farashin man fetur da kuma yadda kamfanin Dangote ya ce NNPC ya ce ba shi da hurumin kai tsaye na kai kayansa kasuwa, wanda NNPCL ɗin ne kawai yake da damar siyan man fetur daga kamfanin Dangote sannan kuma ya shigar da shi kasuwa. Irin wannan hali na rai kwakwai mutu kwakwai, wasu matasa suka ga a halin da ake ciki ba su da wata mafita sama da kafa jam'iyyar matasa wanda za su tabbatar da kawar da jam'iyyun da suka yi zargi su ne suka jefa Najeriya cikin wannan mawuyacin hali da ake ciki. Matasan dai sun yi wa tafiyar tasu da suna tafiyar matasa da ta game yankunan ƙasar nan da nufin tabbatar da an samu juyin juya hali ta fannin siyasa domin masu kishin ƙasa da 'yan siyasar da suke da dattako don tabbatar da a kakar zaɓen shekarar 2027 ta sauya zani. Cikin matasan da suka fara wannan gangami akwai Kwamar Sharfaddin Bature da ya ce manufar wannan tafiya shine fafutukar gyaran goben Najeriya.
Dukkaninmu, musamman ɓangaren talakawa, kai ba talakawa ba har da masu kuɗi, sun yarda da cewa in dai irin wannan tsarin da tsare-tsaren da irin wayannan gwamnatocin da na baya suke kawowa shekaru aru-aru, ba yau matsalar ta fara ba, za a ci gaba a haka, to Najeriya fa babu inda za ta je. Tun ana cewa ƙasar nan za ta durƙushe, yau har ta kai an yadda fa an fara durƙushewa ko ma an durƙushe kaɗan ya rage.
Wanda hakan muka kalla muka ga a matsayin mu na matasa da muke da ƙarfin jini, ba wai mun ce mu shugabanci muke nema ba, ba kuma mun ce iya matasa ba, har da iyaye masu kishin su ga 'ya'yansu. Ya kamata mu zo mu haɗa kai mu ga mun yi ƙoƙarin da za mu ceto ƙasarmu ta hanyar kiran mutane daban-daban wanda Allah ya huwace musu ilimi da experience da abun hannu da sauransu, wanda za su sa hannunsu wajen ceto wannan ƙasar. Wannan dalilin ya sa muka haɗa kanmu kuma muka yi wannan movement, wanda gashi cikin ikon Allah jiya muka fitar da conveners, wato masu masaukin bakin wannan tafiya ta tafiyar matasa da take kudanci da kuma arewacin Najeriya gaba ɗaya.
Ƙasar tana cikin wani yanayi ne da kuke ganin cewar ya kamata ku fara wannan fafutuka na wato fitar da ita daga cikin wani tsanani?
Ai jaririn da yake ciki ma ya san halin da ƙasar Najeriya take ciki. Because a da irin abincin da mahaifiyarsa take ci take bashi yana ciki, da kuma irin yadda take kwana da yanayi na farin ciki da bakin ciki da aka ce yana taɓa jarirai, ya san cewar akwai canji. Saboda haka wannan abu ne da kowa da kowa ya san shi cewar akwai matsaloli, ba a iya mu da muke wai irin North West ba. Yanzu ka je North East, in ka ga yadda suke shan wahala, insecurity ga sauransu, gashi nan kudancin Najeriya ko ina fa wannan matsalar. Wato abu ne wannan da kowa ya san shi. Ba na jin akwai dan Najeriya, dan kudu ko dan arewa, musulmi ko kirista, da zai ce ma baya son a kawo sauyi a ƙasar nan. Wannan abu ne da kowa ya san shi kuma abu da yake.
A cikin kalamanka ka ce ku ba fafutukar shugabanci kuke ba, a zo dai a haɗa kai a ceto ƙasar. Ta yaya za a yarda da ku cewar ba shugabanci kuke buƙata ba?
Eh to, gaskiya ba zan ce maka kowa da kowa ba, amma dai na san kaina, kuma dalilin da yasa tun farko na fara wannan siyasa kenan. Kuma shi lokaci shine alkali. Na faɗa na ƙara maimaitawa, ba shugabanci nake so ba. Abin da muke so shine a yi daidai. Saboda haka muke kiran matasa da suka ga suna da basira, suna da wani abu da za su yi offering ma society don su zo.
Wannan movement din, da yiwuwar za ku iya mai da ita wato jam'iyyar siyasa, ko kuma za ta tafi ne a yadda take a yanzu?
Kwarai kuwa, in baka jam'iyya ba to me kai? Ai in baka jam'iyya ba to kamar ka gina mota ne ka sa mata komai, sai kuma ka ɗauko direban da ba inda za ka ba ka bashi, ko kuma bai iya tukin ba. To kaga kenan aikin banza kai. Na farko ko dai ya ruguza in bai iya ba, na biyu ko kuma ya ɗauke kai kai ka inda ba nan kake so a kai ka ba. Saboda haka dole ne ya zamanto muna da gidanmu, wato jam'iyyar mu, wacce mun sani in muka bi wayannan jam'iyyun ba za a ba mu dama ba. In ma za a ba mu dama, sai ban je muna durƙusawa muna cewa ga ɗan takarar mu, sai an kalle shi an ga zai yi abin da aka ce, ba wai zai wa al'umma hidima ba. Kamar dai abin da ke faruwa yanzu duk muna gani, duk ɗan takarar da aka ɗauko sai ya iya zuwa ya tsuguna yana ɗaukar takalmin wane, yana wa wane biyayya. Ba magana ake ta ya je ya duba ya baza iliminsa ko ya baza experience ɗinsa ba, a'a, magana ake ta loyalty. A wani gida ne ya fi iya nuna cewa yana tare da oga, sannan za a bashi takara, kuma in ya ci baya ta al'umma sai ta oga. To wannan tsarin muke so mu canza, wanda wannan kuma dole sai muna da jam'iyyar mu.
Ko mara Sharfaddin Bature kenan, ɗan gwagwarmaya a wannan ƙasa. Sai dai akwai masu ganin wannan fafutukar da matasan ke yi ba lallai su iya kai bantansu ba sakamakon kuncin rayuwa da kuma nauyin da ke kan matasan na rashin aikin yi da nauye-nauye na halin yau da kullum. Ifsa Bashir Hayatu Jantile ya ce duk da haka akwai wasu matakai da matsawar waɗannan matasa sun kauce musu, la shakka za su iya samun nasara, sai dai ita hanyar tsira a kowane lokaci akwai kwazazzabo a kai.
To wannan abubuwan su ne waɗanda za su zama tarnaƙi ga wannan harkar ta matasa. Babu nutsuwa a cikin harkar matasa, rayuwarsu ba a tsaye take ba, ba ma su ba, a'a, har ni da kai ma rayuwar hannu baka hannu ƙwarya ake yi, ba wai su ba. Ci da kai ma ƙwazo ne, talauci yayi yawa, fafutukar rayuwa ake yi. To babu da za a iya samu wani gwarzon matasa su ci za su yi jagoranci wani juyi da za a kai a Najeriya face an yaki wannan abin na talauci a Najeriya.
To amma baka gani sun bayyana cewar matuƙar suka haɗa hannu da ƙarfe suka kafa jam'iyyarsu ta su matasa da kansu da za su ɗauki nauyin kansu, watakila za su iya kawo wannan sauyi?
Duk juyin da yake zuwa a duniya matasa ne suke yin sa, amma ta yaya suke yin sa? Suna yin sa ne na wurin kauce kwaɗayi, na wurin kaucewa hannun abun wasu, na wurin jajircewa tsaya akan gaskiya da faɗan gaskiya. Da idan mutum ya ba da ba yana mulki a gaya maka gaskiya, ka gaya min yanzu a shi waɗanda suke yunkurin yin wannan abun, a cikin kashi 100 bai fi kashi 10 ba waɗanda na yadda eh suna faɗar in an yi ba daidai ba za su faɗa, amma kashi 90 ɗan ba riba a sha kiɗa. Sau daga wannan yunkuri yunkuri ne mai kyau a zahirinsa da faɗarsa, yunkuri ne mai kyau, amma kuma a aikace abu ne mai kamar wahala a Najeriya yanzu, saboda halin da ake ciki na talauci. Mutane suna ƙoƙarin yadda za su yi rayuwa, amma ba abin da ya fi ƙarfin Allah.
Mutane za su iya haɗuwa su kawo canji in sun kauce abu, sun kaucewa kwaɗayi, sun kaucewa zan ɓata wa wani dan na ce ba daidai ba, sun kaucewa cewa rayuwa ta ba ta yi ba sai da wani. To in an kauce wannan cewa mu haɗu mu kaɗai ne mun haɗu muke yi yin gwamnati, to ashe mun haɗu ma za mu iya canza gwamnati. Motsi ne mai kyau amma mai wahala, sai an haɗa kai an kori waɗancan abubuwan da nake nema nake gama na baya, kuma kowa shigo da gaske, ba ilaɓe ba ya ringa magana daga wani guri ko daga wata ƙasa ko daga wani fanni, yana gida ƙato, yana hawan mota ƙato, yana abin da ya dama a rayuwarsa, amma yana maganar wai matasa. A'a, sai ya fito ya aikace.
Ibsa Bashir Hayatu Jantile kenan, masanin harkokin siyasar duniya. To wannan kenan. Wannan kuma ku zo mu je ga batun zaɓen ƙananan hukumomi da ke ci gaba da tunkarowa a nan Kano, wanda hukumar zaɓen jihar Kano mai zaman kanta ta KANSIEC ta ce a ranar 26 ga watan Oktoba za a rarrabe tsakanin aya da tsakuwa tsakanin jam'iyyun siyasa a wannan jiha. Bayan zaɓen fidda gwani da NNPP Kwankwasiya ta yi, musamman da a yankin karamar hukumar Nasarawa ta tabbata ambasada Yusuf Imam Ogunboye a matsayin wanda zai yi wa NNPP Kwankwasiya takarar shugabancin yankin, ta gaiga tawagar siyasar gidan Matawallen Gwagwarwa Barista Ibrahim Aliyu Isa ya kai ziyarar murna da goyon baya.
An ajiye ƙwarya a gurbinta, wanda ba iyakacin Ƙaura Goje, Nasara ba ko maƙotanmu ne suke murna ba, Kano ga baki ɗaya ne ta ɗauka tana murna. Mai girma ciyaman, za ka yi mamaki, ana gobe za a sanar, mun yi waya tare da kai nema murna daga sos daban-daban. Ina Jigawa ana zance ba su sama alaƙa na ni da kai ba, ana cewa an baka saboda ba alaƙar da suke da shi su ma a nan Nasarawa an yi kaza, suna taya wannan bawan Allah murna domin an bashi kuma ya cancanta. Shi yasa na ce a nan gaban ba ma iya Kano ba, kaga kenan har maƙotan Kano. Wannan abu da aka yi, an yi abin da ya dace, kuma mun yi muna da yaƙini ga baki ɗaya akan gaba cewa an samu canji kuma Nasarawa za ta setu, domin an samu abin da ake buƙata, cewa ba a taɓa yin ɗan asalin Nasarawa ba wanda aka ba wannan kujera kuma wanda ya cancanta, domin a samu a ga an samu ci gaba a cikin wannan ƙaramar hukumar Nasarawa, saboda ba wanda za a ba sai wanda yake ɗan cikinta kuma shi ne ya san matsalolinta. Kuma alhamdulillah, kai kana cikin mu, cikin talakawanka, kana cikin mutanen da yake zamantowa duk bukatu da kuma kokensu suna yana durowa tare zuwa kunnanka, ba wai daga nesa kake ba, al'umma ne irinka kuma irinsu za ka mulka. To saboda haka iya aiki an rage ma aiki, saboda ka riga ka san abin da za ka zo ka tarar kuma daman a cikin takaki.
Kammala waɗannan jawabai na Matawallen Gwagwarwa Barista Ibrahim Isa Aliyu, sai ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa cikin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, Ambasada Yusuf Imam Ogan Ɓoye.
Na gode muku wajen wannan ziyara da aka kawo mana ta girmamawa da ƙara danƙon zumunci da kuma jaddada cewa ana goyon bayan wannan tsari namu, tsarin Kwankwasiya. Na san an ƙullo abubuwa da yawa na ba kowa ya amayar da abin da yake cikinsa. Kuma ina mai tabbatar muku cewa insha Allahu za ku ga canji, ba za a sake ba. Duk yawancin mu abin da za mu ba mun faɗa ba. Amma ina mai tabbatar muku cewa idan waɗanda sun san matsalolin Gwagwarwa, to he a je a fara rubutawa da matsalolin Gawuna da na Tudun Wadan ma a fara rubutawa, yanda in ciyaman ya ba sai ya shigo ya dinga a kawo a kawo ba, ana noke-noke. Allah kuma ya mana jagora a wannan tsari, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. Ba zan gushe ba sai na yi wannan jagora naku fatan alkhairi Matawalle, yanda yake ta tiritiri ga jama'a ba dare ba rana, kuma duk dukan da ake masa bai hana shi yi ba, saboda tsabar sansa da wannan madugu namu uban tafiya shine Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma insha Allah Kwankwasiya da siyasar NNPP, in Allah yadda za ta nuna halacci, za ta saka muku da dukkanin wahalhalun da kuka yi. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya kai ku gida lafiya, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi.
Ambasada Yusuf Imam Ogombo yake nan, ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa cikin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Wannan ta kai mu ga matasa irin su ɗan Miji Suya Sport ke bayyana irin zaɓin da Sanata Kwankwaso ya yi musu a kujerun ƙananan hukumomi 44, sai dai su ce madalla.
Muna gode mai girma jagora Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Muna gode gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Muna gode wa dukkan wasu ciyamomin mu na jihar Kano wadda yake ya samu zaɓaɓɓu nan da kwana kaɗan da ikon Allah. Yadda wannan ƙungiya muka dinga yawo 44 local government muna taya gwamna aiki da mai girma jagora Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai girma jagora Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, muka ce duk wata local government ga wa'anda ya kamata a ɗauki takara a basu. Kuma alhamdulillahi, mai girma jagora da mai girma gwamna, mun gode 100% musamman idan muka shiga muka zakulo mutanen da ya kamata a bawa kuma an basu. Kaga wannan mun ji daɗi. Isa ake son shugabanci, shugabanci mai adalci wanda iya da mu isa mu je mu zaga. Muka je muka zaga, muka kawo mai result, i duba result, i tabbatar da cewa ba mu san zuciya ba.
Amma ba gashi wasu na ta cewa alkiyama ta riga ta tsaya ba, barin ma jam'iyyar za su yi saboda sun yi takara ba ba su ba.
Aminu, duk wanda kaji ya ce zai bar jam'iyya, dama ba dan Kwankwasiya bane, dan kasuwar buƙata ne. Kaka san akwai dan Kwankwasiya, akwai dan kasuwar buƙata. Akwai mutumin da dama ya zo ne domin wani dalili ko ta buƙata tashi, idan bata biya ba sai ya koma da ya taho. Amma mai girma jagora, kayi adalci, domin dukkan wasu ciyamomi da ka ba su takara 44 local government kayi daidai, domin duk inda muka ce ma wani a bashi kaza, abu kaza ka bashi, duk inda muka ce ma wani a bashi kaza an bashi. Saboda haka wannan ka tabbatar mana cewa kai jagora ne mai adalci, jagora ne mai hangen nesa, jagora ne wanda ka san halacci, jagora ne kai wanda kake dan al'umma, dan talakawa ko dan kishin al'umma. Saboda haka mun tabbatar da cewa wannan ƙungiya tawa ta Kwankwasiya Media Forum, kura mu da bugarin malam, ƙarƙashin jagorancin ni dan Maji Suya Sport Gora, muna gode ma 100% musamman yadda ka tabbatar mana duk sunan muka kawo kai accepting kuma kai abin da ya kamata.
A yayin da ɗan Miji Suya Sport ke bayyana irin adalcin da aka yi wajen fitan 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi, ahalin APC suka bayyana, inda Bello Naira Sharaɗa ya ce tsarin Kwankwasiya bai yi wa wasu daga cikin waɗanda suka bauta wa tsarin adalci ba. A don haka ma suna madakata domin karɓar waɗanda aka ɓatawa a wannan tsari.
Kamar ni yanzu Ali Aliyu da nake takarar kansila a mazaɓar Sharɗa, nai kalar wanda zan ci zaɓe a ƙwace. Yanzu na mazaɓar Sharɗa, kantoman da aka bawa riƙon kansila yana takara, mutanen nan suka karɓi kayan aikinsa, suka ce sun tabbatar mai da wannan kujera. Yana tafiya maka da kwana ɗaya suka ƙwace kujerar suka ba wani. To irin wannan cin amana da suke yi, yaran wannan mutumin tun da ya taimaki mutane za su ƙara zaɓar NPP, Bello Naira za su zaɓa.
Amma misali idan ka faɗa haka, ta yaya kake ganin cewar za ku iya kai bantan ku, tunda watakila ana ganin cewar abin da ɗillin ta kan yi ɗillin, haka ba ɗillin ɗin nan za ta dawo ta yi ɗillin?
Wannan ɗillin ɗin ba za ta yi ɗillin ba, domin me? Al'ummar jihar Kano suna da ilimi da tunani da hangen nesa. Ba yanda za a yi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo gwamna karo uku ba kenan. Yanzu ka duba mai girma gwamna Abba.
Murya karo uku.
To Abba ba shine gwamna ba, kawai suna ne kawai a dokance gwamna, amma duk wani abu da ake na gwamnati ba Abba ne yake yi ba.
Amma misali baka gani watakila tsari ne na Kwankwasiya, dole zaka karɓi shawara wajen gudanar da gwamnati?
Ka cire tsari, ai idan ana son aiwa gwamna adalci, a ce yanzu a mazaɓarsa ko takarar kansila ba a bashi ba, a local government ɗinsa ba a bashi ciyaman ba, portfolio local government a gidan Madugu ba kawai ake cewa kaza. Shi kansa Ogan Boye daga an bayi takara a Nasarawa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba san su ba ne, ba yin kansu ba ne ba, saboda sun san cewa muna da kyakkyawar alaka da shi, domin da ba su bayi takara ba, ina mai tabbatar ma da kwana 3 sai ya dawo gidan Sanata Barau. Kuma a yanzu ma ku juru zuwa Rafi, billahi azimu shi ma sai mun dawo da shi. Kuma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ina mai tabbatar ma wannan ɗauki ɗaiɗai da in Sanata Barau Jibrin Mali yake yi, kai ma saura kiris, domin ina mai tabbatar ma kafin shekara ta 2027 Sanata Barau Jibrin Mali sai ya cire wa madugun ɗariƙar Kwankwasiya jahula, ya sa mai nagartaccen hula, kuma ya zo ya bi Sanata Barau, domin yanzu so muke a ciyar da Kano gaba, a daina siyasar bauta. Tsarin Kwankwasiya tsari ne na siyasar bauta a jihar Kano.
Matashi Bello Naira Sharaɗa kenan daga APC jihar Kano. Yana wannan jawabi ne a lokacin da yankin ƙaramar hukumar Birni Honorable Abbas Sanusi Bayero, kanin ɗan sarki, a matsayinsa na mai neman jam'iyyar APC ta tabbatar da shi a matsayin wanda zai yi mata takarar shugabancin ƙaramar hukumar birnin, ke bayyana manufofin da yake da shi matuƙar ya sami wancan dama.
A yanzu ƙannenmu da yayyenmu da 'yan uwanmu, wannan rashin ilimi shine wanda duk yake jefa mu a cikin rigingimu kala-kala. Kaga da rashin ilimi ne duk aka samu su insecurity da sauransu da rashin tsaro da abubuwa marasa daɗi a kai. Duk wanda ya karatu ya samu ilimi mai kyau, in ka duba zaka ga kullum hangen da yake ya san cewar gobansa za ta yi kyau cikin ƙudurar Ubangiji, ko da bai samu ba yanzu, a cikin ilimin da ya samu zai samu damar da zai tunanin cewar ya za a iya ƙirƙirar wa kansa wata hanya mai kyau wadda zai je duk inda yake so ya je cikin hukuncin Ubangiji.
Wasu za su ce da aka shafe jam'iyyar APC musamman ma a nan Kanon Dabo, ta yaya za ku iya cin zaɓe a wannan zaɓe?
Jam'iyyar APC, kana gani mutane suna fitowa daga cikin gwamnatin jihar Kano suna ajiye mukamansu suna dawowa cikin jam'iyyar APC. Kai ka san kwa cewar tun kan aje ko ina al'umma sun fara da na sanin barin jam'iyyar APC. Ni dai wannan takara ba wai na fito bane ba dan kaina, na fito ne domin su.
Na fito ne domin su suka ga dacewar lalle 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 in fito, saboda ba a taɓa samun wani wanda yake matashi mai ƙarancin shekaru irin na wanda ya fito wannan takara ba. Kusan ya ko in ci da kai ya samu wannan kujera a faɗin jihar Kano ma baki ɗayanta, ba ma wai ƙaramar hukumar birni ba. Da wannan nake nema da a bada dama mu ma mu shigo mu gani. Mutane suna da iko, suna da damar idan suka gwada mu ba mu yi musu abin da ya dace ba, ko ba mu yi musu abin da ransu yake so ko yake daidai akan tsari ba, da suna da dama su iya canja mu. Ba wai abu ne wanda za a ce lalle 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 sai ka yi ba ko dan kana kan kujera.
Honorable Abbas Sunusi Bayero, kanin ɗan sarki kenan, ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar birni a inuwar jam'iyyar APC. Shi kuwa Ibrahim Osaka ya zo tunawa tsohon shugaban majalisar dokokin jihar Kano, Right Honorable Yusuf Abdullahi Atta, kan wani alkawari da ya ce ya yi musu, amma har ya zuwa wannan lokaci bai kai ga sauke wancan nauyi ba.
Tsohon Speaker Right Honorable Yusuf Abdullahi Atta, domin ne maka tuni akan alkawari da kai mana na cewa zaka kai mu aikin umara. Yau akalla shekara 4 kenan da yin wannan alkawarin. A ina aka tsaya ne akan wannan alkawari da aka yi mana? Mun ji shiru, alhalin fasfunan mu suna hannunka mai girma.
Amma wasu za su ce kamar a wancan lokaci akwai gwamnati, yanzu ina gwamnati, kuma yaushe zai kai?
To ai Yusuf Abdullahi Atta da gwamnati da ba gwamnati, Allah ya hore mai in yi alkawari da cika. To amma mu wannan mun ji shiru, ba a cika mana alkawarin mu akan alkawarin da aka yi mana ba. Ya kamata ka kira wani mu da kai mana alkawari, domin kayi suna akan cewa in kai alkawari kai mai cika ne. To ya kamata Yusuf Abdullahi Atta ka kirawo mu kai mana bayani, in ma Allah bai nufa za a je aikin umarin nan ba, ka samu ko da wani abu ne ka daddanka mutane yayi. Kuma ina so in yi magana kan jam'iyyata ta APC. Kishin kishin muke jin labari za a tsaye da wai tsofaffin ciyamomi da kansiloli. To a hir duk wanda ya tsaye da wani tsohon ciyaman ko kansila, to ba a yi shirin cin zaɓe a jam'iyyata ba.
To ya kake so a yi?
Abin da nake so a yi, a ɗebi matasa, zunzurutun matasa, a ɗiba a 44 local government, ka gani za a iya kawo wannan kujerar. Kai, ina gaya maka, ina ma albishir akan cewar local government ɗita Fage local government, duk wanda aka tsere ma kai a Fage local government, in dai ba daga jam'iyyar Kwankwasiya ya fita ba, ya riga sunansa sori sai ya faɗi.
Ibrahim Bala Usaka kenan daga yankin karamar hukumar Fagge. Yanzu kuwa mu je ga rikicin da ke neman ɓallewa a jam'iyyar APC tsakanin gidan da suka yi imani da siyasar Sanata Barau I Jibrin da waɗanda suka gamsu da irin gudunmawa da Honorable Murtala Sule Garo ya bayar a wannan tsari. A kwanakin baya ne dai an ga yadda Sanata Barau I Jibrin ke karɓar ahalin Kwankwasiyya zuwa APC, batun da wasu ke ganin gida bata ƙoshi ba, amma ana ɗauko na dawa kuma ana fifita su. Matashi Haidar S. Sharaɗa ya ce kamata ya yi idan maye ya manta uwar ɗiya bata manta ba.
Gaba ɗaya sun daina maganar Murtala. Murtalan nan ba shine ruhin jam'iyyar APC a baya a jihar Kano. Shi ya taimaki duk wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano, amma ba za ka taɓa jin wani ɗan APC yanzu yana yaban Murtala ba. Sun je sun ɗauko talla wasu daban. Wannan ba daidai bane. Mu ba ma manta halacci, irin halaccin da Murtala ya wa 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Kano. Wannan ba daidai bane.
Amma baka gani watakila layi ne na siyasa, suna ganin cewar layin da suka bi yanzu shine zai bullar?
Kuɗi baya ba da takara. Muna gaya duk waɗanda suke ruduma yanzu suke wani karɓar 'yan kwankwasiya da sauransu. A Kano kuɗi baya ba da takara. Idan ka duba Malam Ibrahim Shekarau, lokacin da ya zama gwamna mota ɗaya ce ma da shi. Shi kansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da kuɗi yana ba takara ba zai zama gwamna ba. Gawuna, da kuɗi yana ba da takara ba zai zama ɗan takarar gwamna ba. Saboda haka wannan abin da Barau Jibrin Mali yake yana da kyau ya dinga karɓar 'yan jam'iyya, amma ya sani cewa a jam'iyyarsa ta APC akwai mabukata, akwai waɗanda ya kamata a ce an taimaka a cikin tsarin nan.
Amma misali baka gani watakila yana ƙoƙari ya inganta tsarin zamar da jam'iyyar to a matakin gaba, tunda watakila an ji ku a ɓangaren naku waɗanda kuke bin Murtala ɗin kun yi shiru?
Eh to ai shi Murtala Sule Garo wani haske ne a cikin jam'iyyar APC wanda idan ba Murtala babu APC. Ina so in gaya mutane, yanzu ka duba tsohon rep ɗinmu, an mai ritaya a siyasan nan. Muna kira da mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yafe wa duk kurakuran da ya dawo cikin jam'iyyar APC a taimake shi a yi da shi. Kuma ina kira da 'yan ƙaramar hukumar Gwale, kada ku sake ku ba Ma'azam Mabo takara, domin mun san abubuwan da yake turo Sani Lawan Jingau yake yi kwanaki ma har sai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya dinga taba. Saboda haka kar a ba Mabo takara. Idan muka da bebeji ma ba ta gaba ko digaci ba za a ba shi takara ba.
Matashi Haidar S. Sharaɗa kenan daga APC yankin karamar hukumar birni. Sai dai kuma ahalin siyasar gidan Sanata Barau I Jibrin na ganin irin wannan yunkuri da yake yi na karɓar Kwankwasawa yana yi ne domin bunƙasa jam'iyyar APC. Kamar yadda Adamu Abdullahi Karkasara, jagoran 'yan midiya na gidan Sanata Barau I Jibrin, ke waɗannan kalamai.
An samu lana a Kano, ma'ana ɗan koyo wanda bai san daga ina yake ba ma ko ina zai je bai sani ba.
Akan kujera yake, amma daga wani guri ake sarrafa kujerar tasa. Duk wanda Sanata Barau Jibrin ya karɓa yana da amfani. Mu a duniya ba ma raina ɗan siyasa, kuma duk wanda ya ce 'yan Kannywood ko 'yan waye TikTok ko 'yan waye ba sa taka wata rawa a harkar siyasa, wallahi ƙarya yake. Duk inda aka je da su ake tafiya, suke entertainment, suke jawo hankali. Akwai wanda wallahi ɗan Kannywood ɗin ko yanzu Ali Jita, in aka ce supporters ɗin Ali Jita su fito su zo su mara wa Ali Jita baya akan harkar sanata saboda ya koma gidansa, zaka sha mamaki. Akwai mutane da yawa.
Kama wasu na cewa fa zuwa suke su wanka su dawo.
Wannan da Allah da Allah ka rabu da su. Wallahi wallahi aje ma daga lokacin da suka fara guduwa, mutane abin da suka kasa ganewa shine da muna gwamnatin Gwandujiya, Nasiru Yusuf Gawuna, tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar mu, ya yi wani yunkuri ya ta Operation Tsaman Nama. A wannan lokacin ɗan Kwankwasiya ba su da wata manufa, ba su da mafita, ba su da gwamnati. Yawo suke guri-guri, kullum a bugo waya suke, ko su bugo mun, ko su buga waye ne, ko su buga waye. A ya za su sami 'yan 5,000, 'yan 10,000 da su gudanar da rayuwarsu. Sai ya zamto cewa ga gwamnati kuma ta buɗe ƙofar da irin wayannan mutanen za ta ringa inviting ɗin su dawo cikin ta don su bata gudunmuwa. Ba su da makama a wannan lokacin. Dole kada ka yi mamaki don an wayi gari sun samu wata dama sun gudu sun ba wannan harkar. Amma yau fa gwamnatin jiha, ita gwamnatin jiha ta fi ƙarfin sanata kowaye, kowane irin sanata ne ta fi ƙarfin sa. To amma da yake gwamnatin raguwa ce, gwamnatin bata shirya ba, gwamnatin wasu mutane kawai aka zaɓa wa, aka zaɓa musu yi arziki su da 'ya'yansu. Babu abin da za mu ce da Allah, mu sai dai mu gode masa. Sanata Barau Jibrin, Allah ya shaide shi, duniya ta shaide shi, duniya ta gani. Wannan lamuran da suke faruwa wallahi ba wani abu ba ne, addu'an mutanen Kano ce. Kuma a mutanen Kano da za su samu Sanata Barau Jibrin a shekarar 2027, ayya da kowa ya ji daɗi.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, shugaban 'yan midiya na gidan Sanata Barau I Jibrin na jam'iyyar APC. Wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wani lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.